Wuta Bahagon Ali Yaro kenan, dan damben ɓangaren Gurmada wanda yake buga ma Gurmada dambe. Inda Alhaji Audu Dige, shahararren mawaƙin nan na Dogon Bahagon Audu, wanda ya ɗauko kiɗan Dogon Bahagon Wuta Wuta, sannan ya sake ɗauko ɗan yana autar Sakiro. Ɓangaren Gurmada kenan. Ɗan yalo wato Sakiro.
Asibu Bala, ɗan kana na buga na baki mai dawa na koyi a fada Alhaji Kabiru.
Akwai Shehu ɗan
Ranar Lahadi Asibu Bala Kana an da za a naɗa shi
Jafaru. Shagon Jafaru Kura.
A fada
Gare nan dai tsakanin shi mai ƙarfin Jafaru Kura na ɓangaren kudu, shi ne mai dogon wando baki, shi ne baki ƙarfafa, sai shi Shagon Shehu Ɗantini, shi ne yaro ƙarami hannun dama mai kallo, shi ne daga ɓangaren Jamus. Isa Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Benin, ka sa idon ka kan wannan damben, ga ɗan damben ka nan.
Wahala ta ake
Abu Shagon Shehu Ɗantini shi ne yaro, sai shi mai ƙarfin Jafaru Kura mai dogon wando baki.
Tsakanin shagon Jawar Kura da shi da autan Shehu Ɗantini, to garin nan ne ana fafatawa ta da kariya, Allah ya kiyaye. Wanda ya don yan dambe ba a ne ya kallo su ba yan kallo su ba da ja kafarka. Garin nan ne dambe dambe, garin nan ne dambe.
A saboda
Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Alhaji Musa ta ce mai gida Musa, barka da godiya Rasulullahi, mai gida na Ali an ba ku wuri. Dogon Shehu da shi da Muhammad Biyu. Muhammad Biyu da kai da Dogon Shehu. Da kai da Dogon Mamman. Dogon Mamman da kai da Muhammad Biyu ko ake jira, ga hili ya samu. Ya gabata ku fito. Dogon Shehu, barka da godiya Rasulullahi. Ina kallon. Kace Dogon Mamman da shi da Muhammad Biyu yanzu ga nan nan ne za a babatawa. Ta ga da kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a ganyen dambe. A biya yan kallo su ko yan kallo su bayani.
Gareben na an zo zagaye na farko, ana cikin turmi na farko tsakanin Bahagon Biyu Sama'ila. Bahagon Biyu Sama'ila shine bago, sannan bai kai girma abokin dambensa ba. Abokin dambensa shine Badame dogo fari ƙarfafa, shine Dogon Mamman ɗan Sayinna, wasu ce Dogon Autan Mamman, shine daga ɓangaren arewa Jamus.
Dogon Mamman da shi da ba.
Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Benin.
Ka sa idonka akan wannan damben. Ga gwanin kanan Dogon Mamman shine hannun hagun mai hannun dama mai kallo shine Badame, sai shi Bahagon Biyu Sama'ila. Bahagon Biyu Sama'ila shine mai gajeren wando baki ba hannun dama, hannun hagun mai kallo. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyama da Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere.
Sai na gama gida cewa a jan Shehu da ni magana shewa a jan Shehu, sai na gama ban gida ko ba da barka da to ga nan nan dai an raba rana tsakanin Dogon Mamman da shi da Bahagon Biyu. To ga nan nan dai an raba rana, ana cewa targaɗe kariya.
Bayan rufewa da aka yi.
Allah ka ba mu rabon sa'a. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Tsakanin Bahagon Biyu da shi da Dogon Mamman, ga nan nan dai ana babata. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wani wani yan nan ne a tsaye da kawa a biya yan kallo, a tsaye da kawa a biya yan kallo, su ko yan kallo su biya ku. Ga nan nan dai targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu rabon sa'a. Dambe dambe, ga nan nan dai tsakanin Dogon Mamman da shi da Bahagon Biyu, ga nan nan dai ana cewa ana bayar
Kuɗi da mutuwa ɗan dambe sai.
Sarkin da ya mai gida Musa, barka da gobe. Rasulullahi da barbarci a gona ta ba asiri, zabarbarci a gona ta ba asiri. Ga kaga mai gida ana Hausa. Ga nan da ne dambe dambe tsakanin Dogon Mamman kuma nan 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 bai alheri, Allah ya sa shi rafi ne cikin hili. Ah, dan nan bai mai kyauta, Allah ya gina mai abi ne cikin hili.
Yanzu ga lokaci na tafiya. Kyau. Ana kiran ku, ana kiran ku, akwai dambe gaban ku. Sannan sai an buga kuɗi da mutuwa, sai an buga kuɗi da mutuwa.
Dambe dambe.
Shi yasa an aka tambaye ni sunan ɗan nan nake mantawa, amma wanda muke ganin su, alhaji yake ganin su muke riƙewa.
Dambe dambe tsakanin Dogon Mamman da Bahagon Biyu, ga dambe da ne an raba rana a biya ya kallo a
Tare da dai ana cikin turmi na biyu tsakanin shi Bahagon Biyu Sama'ila sai shi Dogon Mama, inda shi Bahagon Biyu Sama'ila ya yi irin tashin da Bahago ka yi ya je ga Badame. Dogon Mama sai ya jaye ya same shi irin samun da Badame yake wa Bahago idan ya taso mai. Ga sunan kowa dai na nuna gwaninta sa a nan gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu, inda shi Bahagon Biyu Sama'ila yake yin haƙarƙari sannan kuma ya nemi sama. Ga damben nan dai ana bakin dambe, kowane yaro ne mai lokaci, inda damben ya koma ɓangaren kudu, inda shi Bahagon Biyu Sama'ila ya sheƙa ya ruga a guje cikin 'yan uwansa yana neman ceto, sai shi Dogon Mamman ya bi shi. Bayan Dogon Mamman ya bi shi, Dogon Mamman ya ƙara ɗora mai. Daga ƙarshe dai wasan da ya ga nan kowa yana mai fishe shi, Dogon Mamman da ainihin Bahagon Biyun Sama'ila, mai ƙarfi da mai ƙarfi.
Ga nan nan dai ana cewa tabbatawa da Zamfara. Yauwa, Allah ya kai mu rana kuma dambe tsakanin nan yalo na zaki da huta huta na ganga ba a sa ba yaro. Ga damben nan dai za a fafatawa, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wani wani yan dambe kuma to ga damben ta zo tsakanin nan dambe tsakanin shagon Alamu da Nuna. Ga damben nan dai ana cewa targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Mai gida Fesal, barka da zuwa. Mai gida Fesal, barka da zuwa, barka da godiya da sunan nan. To ga damben nan dai tsakanin shagon Alabuda da shi da shagon Sani Mummuna. Ga damben nan dai ana fafata dambe. A biya yan kallo su ko yan kallo su ne yaku. Dambe dambe tsakanin shagon Alabuda da shi da shagon Sani Mummuna. To ga damben nan dai ana cewa targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wani wa nan yan dambe a biya yan kallo.
Ba gidansa ba ne a yi haƙuri yake shugabanni da aiki da gida. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri ba da. A yi haƙuri.